In ka lura da wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya kai Allah kishi. Ashe kenan duk annabin da Allah zai aiko za ka samu mai kishi ne. To don haka duk inda aka samu musulmi ba shi da kishi, to babu shakka bai bi tafarkin annabawa ba, bai bi tafarkin manzannin Allah ba. Ba yadda za a yi kishi ya ragu a zuciyarka face na ƙasar imani. Babu yadda za a yi kishi ya ragu a zuciyarka face na ƙasar imani. Yanzu mutum nawa ne musulmi da kansa yake ɗiban matarsa da yaransa ya kai su wajen shaƙatawa da walwala? Shi da kansa zai kai su wai saboda su ji daɗi. Ai wannan gurin da ka je, kar ka ɗauka na kirki kaɗai ke zuwa, akwai wanda kuma shi farauta ya je yi. Ya je farauta ne, mutumin banza ne, ya san babu inda zai samu wato mutanen da zai lalata sai ya tafi wannan gurin. Saboda haka abin da ya kai shi kenan. Idan ka zo da matarka ya ga ta masa. Idan shaidan ya shiga tsakanin namiji da mace, babu mai iya raba su sai Allah. Saboda haka za ka ga miji ya zama abin tausayi, ya zama abin tausayi, farka yana juya matarsa, ya kuma sani ba abin da zai yi. Inda za ka tambaye shi ya abin ya faru, zai ce maka ai shi ya ɗauki matarsa ya kai ta wajen shaƙatawa. Daga nan wannan ya taho, a to wannan matarka ne aka gaisa. Kana ganin kamar wasa ne, shi shaidan ba wasa yake ba. Annabi Musa bai yadda ba. Ya kamata mu dubi abin da manzannin Allah suka yi, mu riƙa koyi da su. Allah ka samu iya.